Ba abin da ya dame ni bai kamata ya zauna haka ba. Ba harka ce wanda za ka yi shu ka ƙyale ba ka bar da kanka sai kanka. Ya kamata in fitar da abin nan kowa ya san abin da nake ciki. In bari sai majalisa ta taru. Ga malamai, ga kowa, ga fadawa, ga hakimai. In fito in gaya musu ga abin da ya dame ni. Wataƙila Allah cikin ikonsa zai sa a samu wani wanda zai ba mu shawara ta gari wadda zai sa idan aka yi ta a dace.
Yara kin tsiga kyau.
Shamaki. Kai kawai. Kurum. Wato abin da ya sa na nemi a yi min wannan taro na gaggawa saboda ina cikin wata larura. Ina so kuma ku ɗin nan da nake tare da ku, ku ne waɗanda kuka san ciwo na kuka san kuma lafiya ta. To abin da nake so da ku shi ne in sanar da ku na shiga wata irin larura wadda nake neman shawarar ku me ya kamata in yi. Ku kanku dama ba sai na gaya muku ba. Babu abin da ban mallaka ba a ƙasar nan sai abu ɗaya. Yadda ka gani nan ku kun sani, kowa ma kuma ya sani ba sai na faɗa ba. Kun san ba ni da magaji, ba ni da ɗa.
Allah ya zama
Ita ce nake neman shawarar ku me ya kamata in yi.
Na sarki ya daɗe.
To waziri.
Ita shawara tana da wani irin ƙarfi da muhimmanci.
Gaskiya ne waziri.
Zamanin da mutum ya ba da shawara, to wani sai ya zo ɗan sarki ya daɗe sai ya buge wannan shawara shi kuma bai dasa tasa ba.
Kai daidai waziri.
Ko ya dasa ba ta kai takan ba. To, wannan matsala da ya samu sarki, mun daɗe a zuciyar mu maran mu yana ɓaci.
Gaskiya ne waziri.
Ba yadda za mu yi. Amma tun da Allah ya sa ɗan tsatsin ne yana nan da rai. Boka ɗan tsatsin ne nake nufi ran sarki ya daɗe. Idan har ya samu sabuwar ƙwarya ya watsa wuri. Ai ran sarki ya daɗe. Ai an gama.
Kai daidai waziri. Gaskiya ne waziri.
A nan aka tsaya wurin shi. Muna ganin ai komai da komai an gama.
Gaskiya ne waziri.
Ran sarki ya daɗe.
Ka ji abin da waziri ya ce shamaki.
Allah taimaki sarki, ba na ƙi ta waziri ba. Ni ma akwai wasu 'yan bori da suke wajen gari, kuma a aikinsu kamar yankan wuƙa yake. Allah shi taimake ka.
Idan irin wannan abu ya afku ba guri ɗaya za a tsaya ba. Kowa da irin shawarar da zai kawo ba a san kuma wadda za ta fi karɓuwa ba. Duk wannan magana da ake ban ji abin da liman ya ce ba.
To ranka daɗe, shawarwari dai sun gabata. Kuma ko ya faɗi irin shawara ta sa, amma ranka daɗe, wato idan abu ya gagara sai a gaya wa maƙotanmu akwai manyan malamai, sai a ɗebo su sai a zo a haɗa da namu. To in Allah ya so ya yarda in aka shiga roƙon Allah buƙata za ta biya.
Ai gaskiya waziri.
Saka maliman.
To kuma shawara ta idan abu ya gagara duk da haka, to ranka ya daɗe sai ka auri budurwa.
Liman, sarki yana maganan batun ɗaya ne ba batun budurwa ba.
Na ji shawarar da ka
Allah kare ka.
Kuma na ji shawara da shi waziri ya bani. Shamaki kuma na ji ta shawara. Amma ni abin da ya shiga zuciyata ita ce wannan shawara ta kai liman. Domin idan abu duk ya gagara sai a koma ga mai abin. To shi yake maganin komai, shi kuma zai maganta mana.
Yara kin tsiga kyau. Yara kin tsiga kyau.
Wannan magana da kai liman gaskiya ce, na yarda da ita. Da haka liman
Ranka daɗe.
za a rubuta takarda a ba shamaki ya tafi ya je duk malaman nan da kake faɗa Gaya masu su a je a taro su.
An gama ranka ya daɗe.
Kuma mu haɗa da namu wanda nan suke cikin gida. A zauna a roƙi mai abin.
An gama ranka ya daɗe.
Allah ya ce miki sarki, an gama. Sarki ya daɗe.
To idan aka roƙi mai abin, ba da shakka babu wani abu da zai gagara.
Sarki ya daɗe, ai shawara biyu ya bayar na auren budurwar ko kuwa na malamai. Ai maganin ya kwaɓa su ne gaba ɗaya.
Allah ya ja masu. Ni fa shawarar da waziri ya bayar ina ganin ita ce daidai abi.
Ranka ya daɗe, magana ta liman ai doguwar hanya ce laɓe. Eh, yaushe budurwa ta zo, yaushe ta haihu? Hanya ta yan bori ai ita ce hanya gajeriya.
Yo ai ka ji lokacin da ibada wannan shawara ta su yi magana a gurin budurwa. Ai ba cewa na ce na ƙi ba. Amma a gaya wa mai abin ko budurwa aka aura sai ya yadda, sai mai abin ya yadda.
Allahu akbar.
Haka
Yara kin tsiga kyau. Tsiga kyau.
haka yake, ka ji maganar manya.
Don haka waziri a yi takarda
Ran sarki ya daɗe.
a bayan shamaki ya je sa inda liman ya gaya masa waɗanda zai iya kaiwa a taro mutanen nan. A zauna a zo a duba abin da Allah ya shi ne mai kyau.
Yara kin tsiga kyau.
Allah kuma ya saka maka da Allah ya saka maka da
Tsiga kyau. Yara kin tsiga kyau.
Kin ɗaukawa alheri, gyara kin da kyau alheri, gyara kin da kyau alheri.
To,
Haba wa bibi.
a'a. Kai wani ka zauna abu da
Kuliya ta riga ta damula da kashi. Ina ne ina ina ina.
wai ba ma za ta yau.
Wallahi shawara zan baka. Wallahi. Ka zama ɗan.
Allah.
Ah, to wani gaje shi ba kai ba. Kai ka ma bari.
To ka zama babban magana ma.
Eh.
Kaga da ya karɓi maganar nan nawa. Da shi za a je wani ɗan tsatsin bi. Ko ka ɗan tsatsin bi.
Ranka da
Ya ta tatsa shi. Ya ta tatsa shi. Ni sai na tura kuma jin iza.
Ha.
Ya sai ya karɓa. Daga nan sai ya ɗan bashi wani abu zai shanye a gaba.
To wai hanya kuma ba haukan tsuwa ba ne, kai haukan tsuwa ne ba.
Ya tafi kenan. Bai ka ƙyale shi don Allah da Annabi. To kai ya za a yi?
Ni dai yalla bai.
Eh.
Wallahi nan gaba Allah ya taimaki sarki.
Allah.
Allah kuwa. Allah ya da sarki.
Ba karɓo da abin nan.
Allah ya da sarki. Abinda za a yi. Dawa ce dai za a taimaka mana da ita. Mu dai muna goyon baya.
Ba haka ba. Yaushe ne ba ka buhu ne?
To kuma ranka daɗe ka haɗa ni ramamman doki. Ba dole ba.
Wannan akwai ja irin doki.
A kullum sai ya ci dawa sai an masa cuci.
Ni ma farko ne buga mun dokin. To duk sai na fito mu haɗa fada.
To sai da safe. To ba komai.
Eh, mu je da wurwuri yanzu mu rinka zuwa fada da wurwuri.
To ba komai.
Eh, liman ne rawan kai.
Eh. Allah ya taimaki sarki.
Zai ba shi alwadin.
Allah ya taimaki sarki.
Yawwa.
A kwana lafiya, tashi lafiya.
Madalla, madalla.
Kai za ka je gurin sarkin Marwa, kai za ka je gurin sarkin Loju, kai kuma za ka je gurin sarkin Baturiya. Allah ya ba da sa'a.
Na kira duk yawancin 'yan majalisa ta da bayi da liman duk sun haɗu. To Allah da ikon sai faɗo min da maganar abin da ya dame ni na a raina. Maganar rashin ɗan nan. Shi ne na dube su na ce musu to abin da nake so da ku. Ku gane ina cikin wani irin hali. Ba ko na abu ne magana ce wadda kin santa kowa baya santa sai dai ba za a zo a tare da a gaya min ba. Abin ni yake ci ya dame ni kuma rashin haihuwa. Da ba ni da ɗa ba ni da magaji. To shi ne kowanne na gaya sai ya kawo shawararsa, wani ya ce a tafi akwai wani boka wanda in ya ce a mutu sai a mutu, in ya ce a yi rai sai a yi rai. Akwai kuma Wani wanda ya ce akwai 'yan bori da za a tattara yanzu, wanda yake cewa yanzu nan ya ce kar ka ɗaga nan kamar ka ba za ka iya ba, na ce haka ne. To sai na waiwaya wajen liman.
Allah shi taimake ka, liman wani shawara ya baka?
To liman abin da ya ce mai ce ya kamata Allah ya daidai ran sarki a koma ga Allah. A roƙi Allah, shi ne mai abin, shi ne mai bayarwa, shi ne mai hanawa. Idan aka roƙe shi to in Allah ya da komai zai warke. To muka yi addu'a muka shafa, na ce da waziri a yi takarda a aika a tara malamai na cikin garin nan da na waje su zo su haɗa aika ƙasa ƙasa su turo malaman su haɗu a zauna a roƙi Allah ɗin kamar yadda ya ce. Dan Allah shi ne mai komai, shi ne mai barwa, shi ne mai hanawa.
To ai ni tunti na gaya maka wannan. Shawarar ta washe dai kawai na gaba ta kwanta maka ba, Allah shi taimake ka.
Ya ke shawarar da kika ba ita ce cewar in ƙara aure. To ni kuwa ni na san kina kusa da ni, ya za a ki so wani ya matso ni saboda Allah ta wace.
Allah ya taimaka.
Amin. Amin. Ina ganin a koma ga Allah dai shi ne.
Lafiya alher.
Allah shi taimake.
An gaishe ka ɗan narkuta.
Allah shi taimake sarki. Sako ya samu shiga.
Madalla.
Sarkin Ladiyo yana gaishe ka.
Madalla.
Sa'an nan kuma malamai suna nan tafaran Alhamis. Allah shi taimaki sarki.
Allah ya kawo.
Allah shi taimaki sarki.
An gaishe ka ɗan narkuta.
Allah shi taimaki sarki.
An gaishe ka ɗan Aladiyo.
Kuma an karɓe ni hannu biyu.
Madalla.
Baki na nan tafaran Alhamis kamar yadda aka rubuta a takarda. Allah shi taimaki sarki.
Gaishe ka ɗan Aladiyo. An gaishe ka ɗan Bisici.
Sarkin Bature ya yi murna.
Madalla.
Har ya aiko da wannan takobi ya ce a kawo maka.
Madalla.
An gaishe ka ɗan Bicis. Gyara kin tsire kyau. Gyara kin ci.
Waziri, idan ya huta wanda ya gyara yanzu sai a yi ƙoƙari a bashi tukuici.
Gyara kin tsire kyau.
Wanda aka aika ka je ka mana hadaya irin wannan bai kamata a ƙyale shi.
Allah ya zamanin sarki.
Komai ya kyau. Allah ya zamanin sarki. Yanzu kan komai na tafiya daidai. Saboda haka abin da ya rage shine kullum a yi ƙoƙari a samu inda za a karɓi baƙi.
Madalla, yanzu abin da za a yi. Wato ku je a je a yi tanadin masauki wanda kada su ce su rasa wani abu. Mun gayyato su kuma su zo an ce su yi kuka ba su samu.
Sarki daɗe.
Eh, kuma da hali inda yanke-yanke da za a yi masa na dabbobi ko shanu ko raguna a yanka musu.
A hanzarta waziri.
A kintsa masaukin baki waziri.
Za a ce a yake kimtsa. To, an ce za a yi masu hidima. Kai liman, da ka gayyato su ka ce su zo. Su nawa ne?
Ai sarki ya sani.
A kintsa masaukin baki waziri.
Allah ya taimaki sarki. Zan iya zuwa in taimaka waziri?
Ya wannan kama ai tunda aiki ne babba, a tafi a je a gani ba su rasa komai ba. A je a taimaka masa.
A tashi. Allah ya taimaki sarki.
Maza a hanzarta.
Sarkin baki a hanzarta.
An gaishe ka liman.
Kyau alheri. Kyau alheri.
Ranka ya daɗe. A an dawo? Allah sabbi ne ka. Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, ala sabbina ne. An shigo? A an taso kenan. Barka, ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Rugun babban hadari. Jikan Dauda. Ranka ya daɗe, ala sabbina ne. Na ga kayi shiru, ranka ya daɗe.
Ina ce nan na zo na gaya miki wata magana. Na ce an yi maganan an ce a tara malamai su zo su haɗu gaba da yamma, kudu da arewa, a zo a yi wa sarki addu'a Allah ya bashi ɗa. Wai wannan abun fa mutane na har yanzu fa sun dage fa, yau fa malaman baki gani ba.
Irin addu'an da ake ta yi da ake naga da wallahi da gaske suke yi.
Kar ka girgiza, namiji kake, namiji kake. Eh, ku kuke naɗa sarki, ku kuke sauke sarki, ku kuke tuɓewa sarki rawani. Wannan ba shi zai tsorata ka ba. Ni fulani a yau kuma fulani a gobe a fada. In Allah ya yarda, kai ne sarkin gobe.
Ba babban magana a nan gurin. Ina ganin suna ta yi, wato babu abin da ke damuna tsohon nan wai bai san annabi ya faku ba. Ba zai haƙura da abin da Allah ya sa ya ci ba, a sai ya tattara duk a gidan shi ya kama ya haihu. Wai gwamma ake neman ta haihu. Gwamma.
Insha Allah kar ka damu. Wannan ba zai tsorata ka ba. Abin da nake so da kai ranka ya daɗe, ka tuna fa ka gani irin ijtihadin da ake maka. Kuma ina cewa ka fa duk da akai tukun yadda aka binne cikin dare ma ka manta. Eh? Kai za a gaya wa ijtihadi?
To maganar da ake, abin da ake ga maki shine a nan gurin. Gashi duk gaba ɗaya na riga na sa har maroƙa suna mana kirari, kadangare shiga ruwa ka zama kada. Kin kosa inda duk aka ce da kai kadangare ya faɗa ruwa, in ka bari ka sa kafan kai kama kai ciza, wallahi kada ne ya cije ka.
In Allah ya yarda. Kar ka damu. Wannan ba shi zai sa ka ɗaga hankalinka har ka ji tsoro ba.
Ai ban nuna ba.
Oh, Namiji
Ban ni nuna me? Ban nuna ba. Duk wani malami ce eh ayi da kyau, wanda ya ce in ce ayi da kyau. Tutum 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 addu'a kenan. Na ce to ku je ku ta yi dai. Ai Allah ne shine ɗaya. Yanda kuma ba kwa bacci mu ma ba bacci muke yi ba. Kuma gurin shi ake nema. Haka ne?
Duk ijtihadin ka mai gida, kai za a gaya wa roƙon Allah? Ka kwana kana yi kana yi addu'a kakanni ai ta gama.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Annunku malamai. Bismillahirrahmanirrahim. Malamai? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ya aka ji da bakunci?
Alhamdulillah.
To sannan mu fa. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a akan wannan manufa tamu.
Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu roƙe shi a duk lokacin da buƙata ta same.
Allah shi gafarta malam. Wannan haka ne, ya aka ji da bakunci?
Alhamdulillah.
To dama na taho ne daga gurin waɗansu malaman. Na zazzaga na gaida su. To ku ne sababbin zuwa, na ce bari in zo in same ku mu gaisa kuma a je a kai ku masauki. To sai a yi addu'a, a yi salati 10 ga annabi.
Wannan tsohon da gaske fa na da yake yi ko? Kai, kai duk yadda za a yi sai dai a yi. Wallahi, wallahi yadda na ga yaya wannan taron yake so ya yi. To bari ma ta haihu, ta haihu mu gani. Ai in ta haihu ma, shi ma wanda ta haifa ɗan sai na gama da shi. To amma za yi ma wai hagwa ma a ce za ta haihu ɗan namiji. Kai, ko da yake fa roƙon Allah baya faɗuwa ƙasa banza. Za mu ga da yadda za a yi.
Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Alaikum. Ranki daɗe. Ranki daɗe. Salamu alaikum. Ranki daɗe, barka da yamma. Ina gajiya. Ranki daɗe. Ya, ya. Na gode. Ranki daɗe.
Abin da ya sa na kiranki. Wallahi kwana biyun nan ban gane kaina ba ko kaɗan. Daga duk abin da na ci amai, jiri na tashi da safe, na rasa gane kaina.
To alhamdulillahi, Allah mun gode maka.
Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Ranki daɗe.
Na dai fahimce ki.
Yawwa.
Alhamdulillah, ina dai fatan Allah ya karɓi addu'an mu.
Insha Allahu. Kuma wannan magana, ranki daɗe, bai kamata yanzu in bar ta a nan ba. Ai babban abin farin ciki ya gama samuwa a gidan nan. Don haka yanzu ni zan tashi in je in gabatar da wannan magana a fada domin a taya mu da addu'a. Allah ya riƙa. Allah ya riƙa, ranki daɗe.
Jakadiya.
Allah ya riƙa, ranki daɗe.
Jakadiya.
Ranki daɗe, na baki lafiya. Ai bari in maza maza in fada ba na yi ƙasa a gwiwa ba, ranki daɗe. Ranki daɗe. A a a a.
Ya haƙuri, ranka ya daɗe, ranka ya daɗe.
Kin gani nan? Wallahi, kika ce take maka. Sai na halaka ki.
Ruwa da kariya, ruwa. Ruwa.
Na murƙushe ki gaba ɗaya.
Buɗe.
Riga ce.
Eh, a ɗaɗa.
To.
In ɗaɗa wannan riga.
Garkuwar cikin garin Cuma, labulan rufe garin Cuma, sarki gaban mazan fama, ado da ake wa ɓamɓarma, sarkin da ba shi ɓamɓarma, ‘'yan Cuma na da alfarma, gwargwadon iya wajen gwamma, sannu gimbiya, Allah ya rayawa. ‘'Yan Cuma gari.